Ko shakka babu, shari'a ba za ta yarda da wannan sakacin ba. Mun yarda duk hukuncin da Allah ya kaddara na haƙiƙa sai ya wanzu. Amma mai yasa mutanenmu suke irin wannan abin? Yayin fa da aka samu wani haɗarin, duk da shahada kuka yi, Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku waɗanda suka mutu a ciki. Amma fa shi maƙiyin maulidin, maƙiyin ku daɗi zai ji, zai ji daɗi ne ya yi murna, yau ga 'yan maulidi sun mutu. Bara fa 'yan maulidin nan a Tudun Biri, inda Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ce a sa mata Tudun Faila, suna ba maulidin da gangan da ganganci, aka zo aka duba su, aka duba sai da suka fara aka zubo musu bama bamai. Kuma magana ta wuce kenan. Eh, magana ta wuce kenan, sai tashin zance. Amma a ce mutane da hankalinku, ina hukumar jihar, ina hukumar local government da ruwan yake? Shin matuƙa jirgin ruwan ba su da wasu doka ne? Kawai sai mutane zo da zimmar ƙauna. To annabi baya yarda da wannan. Na 'yan baya muke magana, su kan wanda suka tafi sun tafi, Allah ji kansu. Zai iya yiwuwa ma tun da haushin ba mu da gata a Najeriyance, mu ba ma tashin hankalin kowa, ba ma zagin kowa, ba ma kafarta kowa, amma mun tsare wa maƙiyanmu ido. Zai iya yiwuwa wancan ba mai da aka jefa a bara ya ce to kuma bana bara a haɗa baki da direbo, ba fata ne an yi haka ba, amma ka zama nitsatse. Amma a ce mutum 300 su shiga jirgin ruwa, haba mala, wannan ba daidai ba ne. Mutanenmu in za su farka su farka. Me zai sa ba za ku yi batch batch ba? Ba harkar gurin jirgin ruwa nake ba, ban taɓa shiga ba, ban san yadda abin yake ba, amma inda wanda ya sani ya sanar da ni, ga lambar wayata nan. Shin wane jirgin ruwa ne a Najeriya zai ɗau mutum 300? Wane jirgin ruwa ne mai cin mutum kamar jirgin sama?
Ko na ƙasa da ƙasa, babban jirgi.
Ko na ƙasa da ƙasa? Saboda nuna ku majazubai ne, ku masu ƙauna ne, sai ku zo ku yi lodin ganganci. To annabi wallahi ba zai da wannan ba. Annabi shine kat. Ba sai mun ce maka Shehu Tijjani ko babu su in ga annabi. An kashe mu bara a filin maulidi, kuma wasu sun ji daɗi. Mai la ilaha illallah wai a da'awa daɗi ke ji an kashe mai dan maulidi mai la ilaha illallah. To gaskiya irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Muna daidai da'awar manzon Allah. Ko za ku ji haushi sai mun gaya muku, domin ni haka na saba dama. Shekarun nan 30 da wayo na nake da'awar nan, ba wani matashi da zan lallame shi in gaya masa abin da a ƙarshe zai ji kunya. Sai na gaya ma gwargwadon fahimta ta, ko za ka ji haushi. Kuma mun yi haka, kuma duk waɗanda suka ji haushin duk bata kai musu ba, billahi lazi. Ba ɗan da muka gaya wa gaskiya ya fishi ya tafi ya samu nasara, har yanzu ba a yi ba. Tunda mun samu damar isar da sako a daidai gurin muke, wannan saƙon mun san zai shiga ko ina. Kamata gwamnati ta ɗau mataki ga masu lodin wannan jiragen ruwa. Ba mu yadda a dinga mana lodin ganganci ana kashe mu ba. Ina fata an fahimci wannan ko? Saboda hatta cewa Allah tabaraka wa ta'ala cewa an fiqu wato wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ko abu za ka ɗauka aljihunka ka bayar na abinci ko na kuɗi, ta kai ka bayar gwargwadon imaninka. Kar kai kyautar koma ɗaka kai kuka. To ya za ka je ka je ga cikin irin wannan maulidi? Girman manzo Allah ne, so ake koyi annabi, ai so ake koyi annabi. Na ba ta fahimta. Ca nake da garari ya garari, manzo Allah ca da sabai su bar maka. Hikima bar maka su tsira da rayuwarsu ne ba, su tsira da lafiyarsu ne ba, ko ba haka ba? An je an zauna a yaƙin Badar, sahabin manzon Allah ya ce nan gurin wahayi ne ko ra'ayinka ne? Sai ce ra'ayina ne. Ya ce to kar a zauna a nan, za a iya samun nasara a kanmu. Ba gudu da rayuwa ba ne? Kuma annabi ya karɓi shawarar, suka je daidai gurin ruwa suka ɗare. Duk fa dabaru ne. Kada mutum yana da awar musulunci ya zama bagidaje kida umi. Ana kashe mu dan zalunci, ba wanda muka zaga. Allah ya kare mu. Sai magana masu tafiya Kaula, mun dawo cikin gida. Tun da aka fara rigimar kidnapping, yan sace mutane, yan bandits, yan waye, A bara ma da aka samu juyin mulki, in ban manta ba, ko bara waccan da aka samu juyin mulki a Niger, da aka tsare bodoji daga Kaula haɗin Khalifa Muhammadu Mahi da gidajen khalifofinmu na nan, hatta da aka yi maulidin Shehu Tijjani a gidan Shehu Masa na Kafanga, sai da aka jaddada wannan, aka ce mutane su yi taka tsantsan. In kana da kuɗin tiket na jirgin sama ko wata hanyar da za ka bi ba inda mutum zai kuɗa kansa cikin hallaka da firgici ba, in ba ka da wannan hanya salima, ba ka da kuɗin tikita, ka haƙura, ji Khalifa Muhammadu Mahi, in ji sha'ananmu. Ba ma kuma sai da zakara. Mu muna zuwa inda za a gaya mana gaskiya ne tun tale-tale, ko ba za ta yi mana daɗi ba. Kuma alhamdulillahi ana gaya mana, kuma wallahi muna ji, kuma muna ɗabbaka gwargwadon abin da ya kuma muna ganin nasara. Ba daidai ba ne mutane ana cikin tashin hankali mutum ya kutsa kansa cikin garari, ko ka je ka dawo lafiya kana jazabi, ai yau ba burge mu kai ba, ko baka burge Shehu Ibrahim ba. Wallahi mun tafi Kaulahan nan, ma'aikatan boda sun tsare mun fita daga Mali, dab da za mu je Kaulaha, ƙarshen bodan Mali za mu tsallaka Senegal, aka tsare ma'annan majazubai za su yi wannan ihun da kaza kaza. Dattijai suka ce to a nan gurin Shehu ma an tsare shi ya yi sati saboda bin doka. A to ko ya Shehu ce manzo Allah Maka fa zai shiga a Hudaybiya, ba tsare shi aka yi ba, bai tsaya ba, ba sulhu ma aka yi na zalunci ba. Ko a cikin karatunmu na sama na can, ai a daidai wannan karatun sirar manzo Allah ba karanta shi muke muce ba, karatu ne a ciki ban na rayuwa. Annabi ya zauna a gurin, duk abin da aka yi irin sura sai na Usmanu, irin su labarin da aka zo aka masa na Usmanu, irin cappa zuwan Suhailu da sauransu, da alkawari na zaluncin in wane ya tafi gurin ku ya musulunta ku dawo da shi, in naku ya to gurin mu ku bashi. Ba haka aka yi ba? Annabi ya ce duk ya yarda, saboda mai? Saboda a nuna mana hanyoyin zaman lafiya. Nasara ta Allah ce. Yaya mutane za su dinga kutsa kansu cikin hallaka da niyyar jazabi ko ƙauna ko waye? Ba ku san koyarwar manzon Allah da shehun ba. Shi shehu akan koyarwar manzon Allah yake. Billahi lazi wani ce shehu ya yi sati a gurin, daga ƙarshe ma kuma aka ban muka wuce. Na ba ku labari lokacin da aka dawo daga wani zikiri, aka ce yan fashi suna harbe-harbe na bindiga, sai aka tsaya ana zikiri, ana zikiri, sai wani irin masu cewar su ba gudu ba ja da ba, ka san irin wannan, wasu ma neman suna suke yi, a ce ai mutum ya yi fana'i, ba shi da tsoro, shi masoyi ne. Don ka jefa kanka cikin halaka, baka burge Allah ba, baka burge manzon Allah ba. Kuma baka burge Allah ba, baka burge manzon Allah ba, kai na zaka burge shehu? Ai ba ka burge shehu ba. Dole sai mun gaya mu gaskiya, ba ruwan mu, matasa ne, ba ta muka kabi mu ba. Dama ni tun farko ni ba ca ne a ni ba. Ko wannan karatun ma an daina sai in kana a gida, to ina ruwana ni? Wannan zakiru ya ihu ga yan fashi can, wai zai kutsa, shehin sai ya riƙe shi, ce shi ihun da irin Allah, sai shehin sai ya ce shi ne a can din, baka san shi ba. In baka san shi ne a can ba, wallahi ka koma turu, baka yi al'awwalu, al'akhiru, al-zahiru, al-batinu ba, baka yi sarayanuhu fi kulli shay'in a can din, shine sai ya bindige ka. Wala shi ne, in baka san shi ne ba, ai sai ka koma cikin halwa. Shine al-awwalu, huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ba su ne jigon abin da ake ba mutum ba tukuna? To ya mutane ba ma su san Allah ba? Ba ka san Allah a mazahir ba, to ya za ka san Allah? Shi Allah shine fili, shine koye, shine farko, shine ƙarshe. Na fata fahimci wannan. Wannan muna jaje ƙwarai da gaske ga waɗanda aka kama su sun tafi Kaula maulidi, har yanzu ba a san inda suke ba. Kuma akwai yan uwana a ciki, akwai yan uwana na zawiyata ta Dala, ta Madabo, waɗanda suna da dama ma, wallahi suna da arzikin da jirgi za su hau, amma azaliya. Wannan muna kira ne don yan gaba nan gaba. Wannan kam an shiga ciki.
Allah ya kuɓutar da su, Allah ya bayyana su. To da 'yan maulidi na cikin gida da irin waɗanda suke tafiya duk hanyar da take da haɗari, dan zatin Allah kada a nuna irin wannan. Yanzu a wancan lokacin da Khalifa ma yi ya ce kai je shi annabi suna fara bayanai, akwai waɗanda da ka gaya musu waige ne wannan, waige ne, to an ji baka waigo ba, amma yanzu ai kai ma baka waigo din ba. Waige ne, mahajubi, wallahi baka yi saka ce ni mahajubi ba ne, ni dan faila ne tani. A ginin da nake ma a yanzu sunan sahibul faila ne, kuma a inda failar ya katta ake, ai ba ka zama jarumi ba sai ka je inda ba a yin ka. Saboda haka ya kamata mutane mu tsaya mai kan mu kiyamul laili. Ko shakka ba ma yi, zuwa gurin Shehu Ibrahim akwai yardar Allah a ciki. Kuma Shehu, bari mu gaya muku, Shehu a Najeriya nan da wasu ƙasashen Afirka akwai shugabannin ƙasashen da suka hana Shehu Ibrahim zuwa a lokacinsa kafin a samu dama. Ku koma ku tambayi tarihi. Kuma da aka hana Shehu zuwan kuma ya haƙura sai da lokacin da aka buɗe kuma ci gaba da zuwa. Me sunnar annabin ake koya maka? Tunda ya ce shi magajin annabi ne, sai an yi haka. An hana annabi shiga cikin Makka, sannan an sa annabi shekaran jiya jiya na muka fito shi ba bi dalib annabin ne fa na Allah. Allah yana da ikon komai, amma yasa aka tsare annabinsa, na'am, shekara 3 ba kaɗan, kada a yi mu'amala da shi. Kuma Allah ya yarda haka sai da iyaye. Ina fata fahimci wannan. To haka ake so mutum ya kalli rayuwa. Shehu radiyallahu ta'ala an hana shi zuwa a lokacin wasu mugayen shugabanni daga baya waɗanda suka samu juyin mulki, kiristoci ne ma suka ba da wannan dama. Shehu ya dawo ya ci gaba da zuwa. Kaga Shehu hakuraye. Amma ka sani, idan an hana manzon Allah shiga Makka a zahiri ne fa, su Muhammad dan Abdullahi suke gani. To ai nurukal kulli walwara ajza'u, da Makan da wanda suka hana da Ka'abar da hasken manzon Allah ne na hakika. Can kuma waɗanda suka hana shehu, in ka koma in dai ka san shehu, innani qabala al-baraya hubbuhu shugul al-janani, wa qad tamma fatahi inda mahadi wa qad ana jami'u rijal al-ghaibi ta taqaba'i fama qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai walim la wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi aikali wa ruwa'i. In baka gane haka ba, ka san shehun ba ma wallahi. Wannan jasadiyya ta zahiri tana ma'amala da mutanen zahiri ne yanda ta yi, tun da kai ma a mutanen zahirin kake, kai mai koyi, kai koyi da ta inda suka bi. Ina waliyukum awliya'ullahi izu makaru. Shehu ya ce kar ku yi zagi, kar ku yi duka, in ma an hana ku shiga cikin wani masallaci ku ibada, ku yi haƙuri, ba ku ne na farko ba. Sahabban annabi an hana su shiga Makka. Shaka Shehu Ibrahim faɗa cikin waliyukum awliya'ullahi. To me yasa mutanen mu suke zama ba su da usulubi, ba su da dabara, ba su da usulubi, ba su da taka tsantsan? In ku kai cikin rigima, annabi ya sa kwalkwali ba zai tafi haka ba. Shine Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Ma ma'ana minan nas? Min sharrin nas. Amma annabi ya koya mana. Saboda haka muna kira ga yan uwa, wannan kira ne wanda abin da ya kamata mu tattauna, wallahi in ya kai 100 bai fi mu tattauna abin guda 10 ba, saboda wani abin wasu ba za su iya fahimtar ma me muke nufi ba, saboda mas'ala ce mai wahalar tattaunawa. Amma ni na gaya muku, ba abin da ya min zafi. Ya kamata a yi hatara masu zuwa. Allah ya ba mu ikon maimaita ziyarar shehu da farko dai ziyarar manzon Allah mai ta maimaitawa kamar da shehu nan ya ta maimaitawa. Mu ziyarci shehu Tijjani, mu ziyarci shehu, amma ta hanya salima, ko ba haka ba? Ba wannan wallahi na tabbata shi annan mu da jagorori, hatta shi jagororin na Madina ta Kaula sun faɗi wannan kuma sun yarda da wannan, kuma da izininsu, domin su suka fara faɗar wannan. Allah ya kuɓutar da mutanenmu, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a Afirka ta Yamma, a Najeriya da arewacin Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Wannan shine abin da na ga ya kamata In tattauna saboda mun zo daidai gurin usulubin da'awar manzon Allah. Wannan madina daga cikin usulubi na da'awa, ko ba haka ba? Usulubin da'awa.
Overloading a mota ma.
Eh, da overloading a mota. Ko a motar za a je ka ga mutane, in za a je maulidin shehu, kaga kaman ba ɗan adam aka zuba a ciki ba. Kaga kaman ba ɗan adam aka zuba a ciki ba. Ai a farkon watan maulidin nan ma, ai akwai waɗanda suka ka tuna mun, an ce mahaukaci baya duka. Ya ce kun tuna a jihar Kaduna ca nake wasu sun yi overloading a mota. Sanda muka tafi Zaria, wani yake gaya, Shafi'u ne yake gaya mana, da muka je Zaria, ya ce da suka je ta'aziyya, da hukuma take tambayar limaman garin da shanan garin, suka ce har kunya suke ji su gaya musu adadin mutanen da aka zuba a wannan motar.
Gaskiya. Gaskiya.
Wallahi tallahi haka jagoran ya ci ya ma Shafi'u shi gaya man, har kunya suke ji su faɗi adadin mutanen, saboda yadda ka san ba ma dabbobi ba, ko tumatir ba za a yi wannan lodin ba, don zai gwada gwaji.
Kwarai kuwa.
To ya ɗan adam zai zama dabba?
Gaskiya.
Muna da awar manzan Allah, manzan Allah, amma mu zama gidadawa, mu jahiltar da kanmu da kanmu, ba daidai bane wallahi. Shi yasa mu anan zawiya, bari mu gaya duniya dan godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Ku ne jagorori. Tun da muka fara fita, duk inda za mu je mota, ko goyon biyu ba a kujera sam.
Ba a yi.
Ba ma goyon kawai kujera, ka biya kujera barima, in baka da kuɗi ka hakura.
Shi kenan.
Kuma ba mai da mu kawo motar kyauta ba, dan motar kyauta tana mutu, tana sa zuciyar muridi ta mutu. Duk sanda kace za ka yi da wannan, ga motar kyauta nan, zuciyar muridi mutuwa za ta yi, yana jiran motar kyauta. Ka shiga kyauta, na shiga kyauta, ka matse ni, biya kai, kai ma biya kai, sai abu ya kawo shahana'u. Kawai mu ka'idar mu kawai, in ka biya kuɗin kujera fanima, in baka samu dama ba ka yi haƙuri. To ko a tafiya, dan zatin Allah, mutane mu su daina zama siffar dabbobi dan zatin Allah. Shi yasa wani lokaci da yawa wanda ba su fahimci ɗariƙa ba, wanda ba su fahimci faila ba, sun ga mai ragajab ragajab ya sa su ma ta mahaukata, ya yi rataye na mahaukata, ya yi dauɗa ta mahaukata, a ce wancan fa ɗariƙa kenan, ya ce balan ba a ta ai shine amsa ai. A ce wancan da ya gani, wancan dagaja dagaja ɗin, dirgizaza dirgizaza, ga ƙazanta, ga shirme, eh, a ce wancan ai ɗariƙa kenan. Ai wani comedy ake a ratayo wanda ya zuba ragajab ragajab ɗin nan, sai kuma a samu mace mai hijabi tsaftatacciya, wata kamar kyakkyawa nan nan, a sa wani dabgajejiya, a ce wannan ce ɗariƙa, wannan ce izala. Ba ya gaza wata fikiri ne wannan. To ba mu yadda da wannan. Mu Shehu Ibrahim tsaftatacce ne, shehu ɗan gayu ne, ya sa rigar da a Senegal ba irinta kaf. Kuma shehannanmu haka suka yi. Ka duba hotunan su Shehu Tijjani bin Usman, Shehu ma Sani Kafanga, in ya wanka ya kyau, ya sa hula irin zamani, wasu ce da Shehu Sani Kafanga wannan ado kamar ɗan zamani da yake ya iya ra, sai ce to a sai ce kamar ɗan duniya, sai ce to ni ɗan lahira ne. Shehu Malam Inuwa nawa, duk nan nawa ne, amma muna magana ta usulubi. Har wasu gani suke kaman baya canja riga, in ya sa ta kaman ta wuce. Riguna masu daraja, masu tsada. Ya ka zo kuma muridi ka kallafa wa kanka kazanta bayan kana da ikon wanki, kana da ikon wanka, kana da ikon aski, kana da ikon aswaki, kana da ikon a ganka tsabtsab. Wallahi ba faila kake ba, hauka kake.
Gaskiya.
Kakka ce ai ku ta zikiri a ce da ku majnun. A'a, akwai ma'ana wannan, kai ɗin mahaukacin ne.
Gaskiya. Na ake asali ba.
Na asali. To dai irin waɗannan abubuwan sai mun gyara. Ita ce faila, magana ta gaskiya. Eh, faiduhu kada amma hatta nalahu kullul anami, kada sara barran wa baharan bayna hayawanin wa jami. Shau ma Tijani bai ke lissafa ma mece failar, me alamar ta, in baka santa ba. Shau ma Tijani dillalin failar. Shehu Tijjani bin Usman shine dillalin faila, ko an ki ko an so, domin daga Kaulaha nan ta dira, kuma su ne dillalan yaɗa ta.
Mutanen Senegal sai Haidara ta hannun Shehu Tijjani, ga su ga Shehu, amma ba samu faila ba sai ta Kano. Ita ce Asima. Shehu Tijjani lissafa ba ka san faila ba. Faiduhu kada amma tana lahu kullul anami kada sara barran wa baharan bayna hayawanin wa jami, kowa ya samu. Sai ce fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami. Sai ce faba fi mulkin demokuraɗiyya, sai da faila ta zo aka fara samunsa. Domin dai 'yancin Afirka duk ƙasashen nan, Shehu ya yi littafi Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin bayan 25 ga watan Disambar 1959 da wani Kirista yake so ya taɓa addinin Musulunci. Sai ya ce to ƙarfinku maganan mulkin kai ne, mulkin mallaka ne na Turawan Faransa da Turawan Ingila. To tun da haka ne, Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin, Ifriqiya ta 'yan Afirka ce. An aje littafin nan.
Kwarai kuwa.
An aje littafin nan. Shehu yayi wannan littafin Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin. Wannan littafin Jamal Abdul Nasir, ɗan kishin kan nan, ɗan Misra, shugaban ƙasar nan, ya gani ya sallama Shehu. Shehu ya ce Turawan masu bar garinsu. Al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyin sunan littafin. Ya ce gaba ɗaya sai Turawan mulkin mallaka sun bar. Ka san dai Shehu an haife shi 1900, 1900 aka kaga. Sannan Shehu Ibrahim yana da shekara 59 kenan. An gane? Yi wannan littafin, wallahi tallahi, Disamba tana karewa ta 1959, a 1960 sai da ƙasashen Afirka 14 suka sami 'yancin kai saboda addu'ar waliyin Allah. Najeriya tana ciki. Allah ji kan Malam Mudi Sipikin. Ta mun bafai ne yace da mu aka tafi, sai da muka tsaya a bodar Gambia a ruwa, sai da Shehu ya zo yi mana addu'a, yace sai kun samu 'yanci. Shi yasa a bayan littafin asali na 'yancin Najeriya farko akwai godiyar da gwamnatin tarayya ce wa Shehu Ibrahim, kuma ya zo mata murna, har ya baiwa Tafawa Balewa shawarar, tunda abokin aikinsa Azikiwe suna ba da hutun rana yawa na bisa ce to kai me kai da za a gane Annabi Muhammad annabin ka ne? Sai ce ba na yi, amma daga yanzu an sa holiday, babbar rana a duk ranar 12 ga Rabiul Awwal, ko bana an yi. Na fata an fahimta, ko bana an yi. To haka harkar Shehu take. Wata kaga fada fi mulkin Shehu ma Tijani na gaya mana faila fada ya kwaranya fi mulkin, mulki da wanda yake kansula, chairman, governor, shugaban ƙasa, mataimakin gwamna, mataimakin shugaban ƙasa, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, sanatoci, za a gansu da wasu 'ya'yan talakawa ne fitik, amma yanzu sun zama wasu. In mutum ya biyo matakin da wata ƙabilan ma a daji take, ganye take ɗaurawa, ba za ka iya shiga ba, amma yanzu ya taɗawalu na filbuniya ne. Ka je Abuja, za ka ga ya taɗawalu na filbuniya ne. Kaga fada fi mulkin, sai ina wa malin. Ƙaramin yaro a za ka same shi da miliyan 100. Ƙaramin yaro. Fada fi mulkin wa malin. To an samu mulkin wa malin, kana ɗan faida kuma sai ka ba kan karanta baka fahimce ta ba. Fahu murwi kulli jami kam khadimin sara makaduman wa shaykhan sara rubba mamlukin malikan sara marfu. Ya ce ma Tijani dillalin faila da dinga gaya ma ita. Ba za mu gidadantar da kanmu. Shi sa mu nan ba mu yadda da raini ba. Da ya ganni nan, failan ma'anan mai tsada ce, masu matsayin ma tsoron mu suke ji. Wallahi ka zo kai ka ji ka ga yadda rayuwar mu take. Muna zaune cikin almajirai, ga su ga mu almajirai, mutanen mu yan karkara, wasu yan binni, wasu 'ya'yan talakawa, wasu, amma in ka zo, wato wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari amma ruhama'u bainahum. In ka zo a haka muna nan, in ka ce kana da tsada, mun fi ka tsada. In ka sai izzar, za ka gane ba ka iya cinikin ba. In ka sai izza, ba sai kuma yake ba.
Masu mulkin ne suke zuwa gurin mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shukuran labar masu mulkin da ake ɗage a tafi gurin su ai waye, ni guri na suke zuwa kuma khadi'an.
Alhamdulillah.
Ai ko lokacin da muka yi mawallin bana, wani ya tafi yana bugun waya, yanzu ka fara karatu kuma na ga wani mai mulki ya zo, ko sauraron sa baka wani ce na fara program ne, akwai lokacin zuwan su. Bayan la'asar muka ce su zo, in ba zo ba lokacin kawai mu ma masu mulkin ne, mulkin faila muka hau. Sahabuhu qaumun khiyarun hum mulukun, mu ne masu mulkin. Kadimuka malikul muluka wa amra khadimuka makhdumul muluki amira. Ba ta muka yi girman kai ba, ai ruha ma ubayna ma kace ko shau yace alinu liman yaqful amina wa innani shadidun wa sabun iz uqadu ila al-ahwa. Kaga wancan ashe yake fasara maka, ina da sauƙi ga wanda yake bin manzon Allah. Alinu liman yaqful amina, ina da sauƙi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, da Allah ya manzo Allah. Shau ce alinu liman yaqful amina wa innani, amma fa ni inji shehu, shadidun, mai ƙarfin jirjiya ne, wasu abun abu ne mai wahala, in uqadu ilal awa, lokacin da za a jana akan son zuciya. To ya kai da kake da iyayen gida irin wannan, ka zo ka zama wulakantacce ana almaji? Ai na sha faɗa, nace mu ba almajirai bane. Ko so nawa nake faɗa wannan? Ai ya fi so shurin masaki. Mu ba almajirai bane, kuma mu almajirai ne. In ka zo da niyyar girmama Allah da manzan Allah da Shehu Tijaninmu da Shehu Ibrahim da abin da muke, wallahi mu almajirai ne. Kana ma ba za mu tsallaka ma ba, amma idan ka zo da iza, mu ba almajirai bane. In dai kalmar almajiri ta fuskar wulakanci ne, wallahi mu ba almajirai bane. Sam mu ba almajirai bane a wannan. Saboda haka wannan dai shine kiran da Allah a gyara ƴan uwa. Shawara ce.
Gaskiya.
Ni dan faila ne, ko baka saka koran ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko kuwa to kai daga jin mai diwani sai an gaya ma ni dan faila ne?
Na.
Kai daga jin mai diwani amma sai an gaya dan faila bane, amma dai irin kutsa kai cikin ganganci. Eh?
Gaskiya.
Da bai dace ba. Za mu shiga cikin da'awar manzon Allah. Allah albarkacin da'awar nan da annabi zai nuna mana. Allah ka sa ƴan uwa su fahimci soyayya ce ta samu ga musu haka. Da masu tafiyar ganganci, hanyar satar mutane, kashe mutane. A shekarun baya ma wasu ba gaira babu dalili fa aka bindige su kawai.
Ƙwarai kuwa.
Abin fa yana da yawa waɗannan abubuwan da ake mutanen mu.
Wallahi.
Nan an zo zikiri gurin Shehu Ɗahiru Bauchi, mutanen yammaci suna komawa a cikin Jos aka bindige su. Har yanzu su ma sai tashin zance. Haba don Allah ƴan uwa, ba mu da gata ne? To Allah ya isar mana. To amma ka kiyaye kanka, ihfazillaha ya fazaka, kiyaye kanka. Alwuqaya khairun min al-ilaj, rigakafi ya magani. To yaya aka yi a cikin bayyanar manzan Allah, malam?
ولما أراد الله تعالى إظهار دينه.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi nufin bayyanar addinin sa, daman ya yi alkawari sai ya bayyana addinin nasa, li zirahu ala dini kulli. Wani ce walau kare al-kafiruna walau kare al-mushrikuna. Eh, to da Allah ya so haka
وإعزاز نبيه.
Da buwa yadda addinin sa, walillahi izzatu walil rasulihi walil mu'minina. Eh, Shehu Ibrahim ya kai la'aya nan yace walillahi izzun, walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina al-muqtafina li jari'i alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila ma takhassasa. Walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina al-muqtafina li shari'i. Ayan nan ta cikin suratul munafiqina, shehu ya ikitibasi da ita da Allah ya subuwa yadda annabin nan nasa.
وإنجاز موعده له.
Kuma Da wato zartar da alkawarin da ya yi masa.
خرج صلى الله عليه وسلم الذي لقي فيه الأنصار.
في الموسم A cikin taron da ake zuwa aikin haji na al'ada, annabi ya samu wannan dama sai bai, saboda haka shi addini Tallansa ake, ba tsayawa ake a guri gara ba. Masu talifi su yi talifi, in mutum ya gama da tafi ya rubuta sunansa, talifin wane ne, saboda runtu. Ko ba ka gani? Duk mai littafin aka gama sai a ce talifin wane ne, wanan nan ma an da ta'arifin rayuwarsa, a ce an haife shi a guri kaza, guri kaza, guri kaza. Ko ba haka ake a littafi ba? Isa ka ga mun yi karatu a midiya sai mu rubuta sunanmu. Duk su Shehu Atiku a zamanin su littattafai suka yi. Mu da yake ba abin da muka fahimta ne, in mun yi dan abin da muka yi sai mu rubuta sunayenmu a bayan karatun, saboda riddar dan adam. Ina fata fahimci wannan. Yawwa, to saboda haka manzon Allah ya amfani da wannan dama ta taron aikin haji. Mu kuma mun yi amfani da Facebook tun farkon fitowarsa na shiga cikin lamarin nan. Ni dan kasuwa ne a wannan harka. A baya da malamanmu ko kuma wasu irin ko sa'anninmu ko yayyanmu da ba su gane wannan aikin ba. Wannan aikin ne da sako da social media. Babu lokacin da musulmi mumini ya samu damar isar da saƙon Annabi irin wannan lokacin. Kiran hankali dai kawai, kada a yaɗa sharri ko. To da aka yi haka, yaya aka yi?
الأوس.
Kharaja, sai Annabi ya fita cikin taron aikin haji wanda yake gamuwa da mutanen Madina. Ma'ana an fara wato shirin za a hijira kenan. Da manzo Allah ke nuna wa malam, ka tashi shirye-shiryen neman nasara, ba fili za ka fito ka ce zan yi kaza ba, a ɓoya ke fara. Ya game da suwa?
الأوس والخزرج.
Mutanen Ausu da Khazraj, Larabawan Madina ne.
فعرض نفسه على قبائل العرب.
Kuma Annabi ya kai kansa, ya bayyana kansa, ya musu tallan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a bisa kabilun Larabawa.
كما كان يصنع في كل موسم.
Kamar yadda yake kowace shekara ya ga an taru a garinsu, to sai ya amfani da wannan dama. Kaga shi ya fara karɓar bakuncin su kafin ma su karɓi bakuncin sa kenan.
فبينما هو عند العقبة
Yana nan gurin tattaunawa farko da za a yi,
لقي رهطا من الخزرج.
sai ya gamu wata da rahadu, mutanen da ba su kai 10 ba, daga Larabawan Khazraj, mutanen Madina ne.
أراد الله بهم خيرا.
Allah ya nufaci alhairi da su.
فقال لهم من أنتم؟
Sai manzon Allah ya ce da su, kai ku zuwaye? To da'awa fa za yi. Ku zuwaye?
قالوا نفر من الخزرج.
Mu suka ce mu wasu tawaga ne daga Larabawan Khazraj, mutanen Madina.
قال أفلا تجلسون أكلمكم؟
Ba kwa ya ce ba kwa dan zauna ba ku dan ji.
Gaskiya.
Ku dan zauna mana. Rasulullahi kenan. Ai ko sun zauna, domin dama Bahaushe ya ce a rashin tayi akan bar arha. Eh, kana sai da kaya baka duba mana, Alhaji, hajiya zo man, ba ka ja kasuwa ba, zo mana, zo mana, zo mana, duba mana. To haka ake wa addini da usul, ko da kyauta, ko da hadiyya, ko da sakin fuska, ko da neman zaman lafiya, ko da an cuce ka ka yi haƙuri. Da ba ka kai ba. Na'am, mu mun kai inda kiristocin ma a nan unguwar wasu lokuta an za su yi tafiya gida tura suke aje gurin malam a karɓo mana kuɗin mota. Billahi laji, kuma na san kiristoci ne. Ko ba komai zai ce wannan musulmi ne. Mu ko da an ce musulman arewa ba su da kirki, ce a banda wanda muke tare da su. Kuma hatta waɗanda ba sa ra'ayin man a addini, ba dai ɗan izala kake so ka ce ba. Mu a yanda muke yin izala gai da mu suke, ko ba sa durƙusa kowa ni su ne mun. Wallahi ko ɗan izala ba durƙusa kowa ni su ne mun, saboda sun san ni na san su, sun san ba zan bar ɗariƙa ta ba da faila, sun san ni akan ba ma ɓoye ta. Da yawa akwai masu da'awar ɗariƙa ma ɓoye ta suke. Don ka ɓoye ta za ta ɓoye ka, in ka ɓoye faila, faila za ta ɓoye ka, a yi ba kai. Kawai ka san manufata, Shehu Ibrahim nake yi, ni mu'amala a haka, ka saye ni a haka kawai. Na san baka in maulidi ya zo ba zan gaice ka ba, ka san ba ma wasu aibi, amma kuma da su ake yi.
Kwarai kuwa.
Ko a bana billahi za ku ba ya ce ya ƙirga adadin yan izala, ce wallahi bai san adadin su ba. Nace suna zuwa nawa, ko ba komai ka ci abinci mu zama irin wannan lokacin, kuma abincin hadda nama. To udu ila sabili rabbika ne. Kar ka zo ka kafa can ba su fara zagin ka ba, ka fara zagin su. Mu daman ai ba mu muka assasa zagi ba, su ne suka zo su suka fara kafa wa'azuzzukan zagi. To amma idan sun san ka, ka san sun, wallahi ko dan kai ba za su zagi Shehu ba, sai dai su zage shi a ɓoye.
Gaskiya.
Kuma wallahi ina ga muku wannan yau karatun na tahaddusi ne bi ni'matin lahi. Da yawan su wanda ake zaune da su a wannan unguwa, a inda za su je su yi mitin ba ce ɗan ɗariƙa kaza, ɗan faila kaza, ce banda na unguwarmu. Wallahi haka suke faɗa, su ce wallahi banda mai diwani. To da ya zan kula kan mai rigima, mai zage-zage, ni da nake da gidan gilas nake jefe-jefe, ai ni za ka yi ta'adi, ai ni za ka yi ta'adi. To gaji annabi ya ce ku zauna man ku ji.
قالوا بلى.
Suka ce za mu zauna, in dai kun zauna ku magana ta ƙare, za ku samu hulwar mantiq, daɗin magana, azabul kalam. Rasulullahi kenan, sahibu azabil kalami, sahibu huluwil mantiki, Rasulullah.
فجلسوا معه.
Suka zauna tare da manzan Allah.
فدعاهم إلى الله.
Ya ce ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ku bi Allah.
وعرض عليهم الإسلام.
Manzan Allah ya kawo musu tallan musulunci, ya ce ga san Faransa, Islam zaman lafiya, salam zaman lafiya, gaisuwar yan aljanna aljanna kenan. Shi za Abdullahi dan Salam da Yahudan nan, masanin attaura, alaramman nan, gangaren ɗin nan, kafu gwani tsoma a taura, idan ya zo musulunta a gaban annabi da ya je kasan shi ƙwarin ya zo, an ce annabi ne, wurin jin duba tarko sai tafke shi, tarkon islamu. Yana zuwa ya je ce abinda na fara ji a gurin manzo Allah yana cewa ayyuhan nas abshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. To dan salam ne yazo, sai aka yi masa da salam ɗin, saboda kawai annabi ya nuna ga yanda abin ka da ba dai sunan ka dan salam ba. To abshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Sami'a hadha ibnu salam. Ka kara Rasulullahi kenan. Da salama ake kira, ba da ƙarfi ba. Eh.
وتلا عليهم القرآن.
Ya karanta musu Qur'ani su waɗannan mutanen Madina Khazarajawa.
وكان من صنع الله
Yana daga cikin aikin Allah daman can su Yahudawa suna tare da waɗannan Larabawa a Madina, suna ba su labarin in ana kamsa yaƙi tsakanin Larabawa da Yahudawa.
أن اليهود كانوا معهم.
Duk lokacin da Khazarajawa ko Hausawa suka yi wa Yahudawa raga-raga, suka yi musu sili ɗaya kwale, zai ce Allah ya turo annabin da ya kusan zuwa, za mu haɗu tun da ku jahilai ne, sai mun haɗu da shi mun ragargaza ku. To suna jin magana annabi suka ce wanda suke faɗa ɗin nan ne za su haɗu da shi, gara mai sauri mu riga alala gaba ta mala, gara mai sauri mu riga su. An gane yayi. To daman shine daga aikin Allah, Yahudawa suna tare da su fi biladihim, a garuruwansu.
وكانوا أهل كتاب.
Su Yahudawa ma abota sanin littafi ne.
وكان الأوس والخزرج أكثر منهم.
Da Ausawa da Khazarajawa, Larabawan nan sun fi su yawa.
فكانوا إذا كان بينهم شيء
Shay'un, idan akwai rigima tsakaninsu, shine shay'un din. Idan akwai yaƙi, Larabawa sun yi ragarga da Yahudawa. Sai su ce,
قالوا إن نبيا سيبعث.
Mun ji kun fi ƙarfin mu, mun ji kun fi ƙarfin mu Larabawa, to amma haƙiƙa akwai wani annabin da za a aiko shi.
قد أظل الزمان.
Haƙiƙa zamaninsa ya yi dab.
نتبع فنقتلكم.
Da ya zo bin sa zani mu kakkashe ku. To kun gama gaya musu sirrin su da suka an ce wani mutum ne wanda zai zo in an game da shi arziki za a yi, yana da kama kaza. Wani na cewa mun fi kowa sanin sa, kawai kana tafiya cikin kasuwa sai ka ci karo da shi. Da ya kamata ka yi alayki mata dalatul mu'min kurum. Eh, na'am.
فنقتلكم معه.
Za mu kakkashe ku tare da shi.
فلما كلمهم النبي صلى الله عليه وسلم
To da annabi yayi waɗannan Larabawa Khazarajawa magana, suka ce wallahi shine, billahi allazi la ilaha illa, mutumin nan ne da Yahuda suke cewa zai bayyana, za a ɗau mataki a kanmu tare da shi.
عرفوا النعت. فقال بعضهم لبعض.
Sai sashin su Larabawan Khazaraji suka gaya wa sashi:
لا تسبقنا اليهود إليه.
Mai maza mu afka gurin annabi, kada Yahudawa su riga mu. Suka yi shigar sauri. Mala, idan ka samu dama kai shigar sauri. Ina 'yan kasuwa?
Idan wani abu ya fito da ake samun alheri, kuka samu shiga sauri, ku maza ku shiga sauri kafin a yi rububi. Dan da yawa sana'a Kano da wani abu ya zo, wanda suka yi shiga sauri sai suka fi cin ribar abu. Da an kalla ido an gani, raganan su shiga sauri suka yi wa manzon Allah, kuma kasuwancin su ya ci a annabi. Har sai da annabi ya ce, ni dan Madina ne ba dan hijira ba. Wallahi da mutanen duniya za su kama wani hanya su yi wata hanyar, mutanen Madina su ce nan za su yi hanyar, mutanen Madina zan yi.
Gaskiya.
An je yaƙi ne an dawo, annabi ya ba da awaki, ya ba da tumaki, ya ba da shanu, ya ba da raƙuma, ya ba da kuɗi, ya ba da komai. Mutanen Madina ba ba su da yawa ba, sai suka ɗan tsaya suna, yanzu mutumin nan muna ƙaunarsa, muna kaza, muna kaza, muna kaza, amma ya ga annabi ce, na ji abin da kuka ce, ku zo. Yanzu ku ranku ba zai fari wasu tafi da awaki ba, awakin ne, wasu su tafi da raƙuma, raƙuma mai, ku kuma ku tafi da Muhammadu Rasulullahi garin ka ce, wallahi tallahi ya Rasulullahi, kafi mana komai. Yasa ita kyauta an ka gane wa masoyi kowa akwai gwargwadon abin da ake masa. Wani soyayya ce zalla. Su mutanen Madina kenan, Allah saka musu da alheri. Sai Allah ya kirawo al-ansar, mataimakan annabi, kuma tafiya ba ta yiwa sai da mataimaki, sai da mataimaka. Ni ma wannan carar da kaji ina yi, mataimakan ne a ƙarƙashi na da yawa. Billahi allazi na samu mataimaka, Allah ya ƙarfafa su. Jama'ar duniya, Aminu Abubakar mai diwani yana da mataimaka. Allah ya koro mun mataimaka.
Alhamdulillah.
Yawwa, Allah haka yake wa bayinsa tun daga annabawa, manzanni, ulul azmi. Kaga dai manzo Allah wala mu Shehu ran chaye na fa anniyal asharara faha wa saqali rijalat tuqa war rushdi wal ilmi wal fawzi salahu ayyibbai yaluhu limubsirin bi habibillahi fawzan ala fawzi. Kaji mutanen Madina, muje.
فأجابوه إلى ما دعاهم إليه.
Suka amsa wa manzan Allah akan abin da ya kirawo su zuwa gare shi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
وصدقوه.
Suka gaskata annabi.
وقبلوا منه ما عرض عليهم من الإسلام.
Suka karɓi abin da ya musu talla na musulunci.
فأسلم منهم ستة نفر.
Sittatu Nafarin, mutane shida suka musulunta take.
وهم أبو أمامة.
Bari mu lissafa masu, saboda musulunci sai ya yi ma lissafi. Lissuwaye waɗannan?
وهم أبو أمامة.
Akwai Abu Umama Albahili.
أسعد بن زرارة.
Akwai As'adu ɗan Zurara.
وعوف بن الحارث.
Akwai ɗan Aufu ɗan Harisu.
بن رفاعة.
Bin Rifa'a.
وهو ابن عفراء.
Shine ɗan Afra'u.
ورافع بن مالك.
Akwai Rafi'u ɗan Maliku.
بن عجلان.
Ɗan Ajlan.
وقطبة بن عامر.
Da Qutbatu ɗan Amir, shine na huɗu.
بن حديدة.
Ɗan Hudaida ne.
وعقبة بن عامر.
Da Uqbatu ɗan Amir.
بن نابي.
Eh.
وعقبة بن عامر.
Wasu ɗan Amir bin na ɗan Nabi.
بن نابي.
Kaji waɗannan, Uqbatu ɗan Amiru, wannan mashahurin nan wanda ya bayyana a yammaci, Uqbatu ɗan Amiru.
وجابر بن عبد الله.
Da Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari, wanda ya tambayi manzon Allah ɗin nan, ba na labarin farkon abin da Allah ya halitta. Yace, ya Jabiru, haƙiƙa Allah ya halicci hasken annabinka kafin komai. Wannan yana daga cikin mutanen shidan farko, su ne first ɗin mutanen Madina da suka sallama manzon Allah. Yau annabi yana garin su. Madinatu khairal khalqi dai wada azamu bilad ilahil alamin wa abgamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا
إلى ما تكسس. Madinatu khairal khalqi dai kaga ita na huɗu, saboda sirrin Allah, saboda sirrin Allah. A 1960 Shehu Ibrahim ya yi ta. A 1960 Shehu Ibrahim ya yi ta, a shekarar da aka sami 'yancin na Najeriya, ya yi waƙe Madina. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila ma takassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
مدينة خير الخلق طيبات أعظم بلاد إله العالمين وأوغموا.
عليه الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
محلات نصر المصطفى وجنوده وأنصاره وهو النبي المعظم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
وفيها ممر للنبي ومقره بها البقعة العليا من البيت أعظم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
ومسجده عظم به وبيوته وآباره والعلم فيها مقسم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
تردد جبريل الأمين لآلها خديما وميكائيل والأمر أجزم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصص.
Yan uwa, lokaci yana kallon mu, yana kallon mu, amma dai waɗannan baitoci tun da gurin mutanen Madina muka shigo, sai mun wasa su, sai mun wasa su. Sun riƙe manzan Allah, sun taimaki annabi. Madinatu khairul khalqi, birnin na nafe ka san na sunan ta hariba, amma an hana tunda annabi ya koma ta zama Madina babban birni. Madinatu khairul khalqi, Madinar fiyayyen halitta, ɗaibatu sunanta, ko kace ɗaba ko ɗaiba ko Madina. A azamu biladi ilahil alamina, ita ce ƙololuwar birnin duk sauran gari duniya, Madina ta fi shi. Da Maka ce, amma tunda annabi yana Madina, ɗakin Ka'aba ba Allah ne a ciki ba, amma shi kabarin annabi annabi ne a ciki. Wannan ƙawali ne na malamai, kuma mu muna ɓangaren cewa Madina ce aula. Shine azamu bilad ilahi alamin wa afham, ta fi girma ɗingingin da daraja fiye da sauran garuruwa. Shehu Ibrahim ya ce baka san Madina ba ne? To wurin gaya ma, mahallata nasarar Mustafa, nan ce iyakar ɗin saukar nasarar Muhammadu Rasulullahi Mustafa wa junudihi, da rundunar taimakonsa, wa ansarihi, da ansaru nasa. Waye? Wa huwa nabiyul mu'azzam, shine annabin nan abun girma. Tunda Madina ce ko da mimun, to da mimun din za ta ƙari saboda sunan Madina. Wa huwa nabiyul mu'azzam. Wa fiha, idan ka je Madinar manzon Allah, mamarrun linnabi, akwai gurin kai kawo din annabi. Duk inda kake tattakawa a Madina ba sai ka taka sawun inda annabi ya taka. Inda ka je Madina zaka taka daidai inda annabi ya taka, ka samu arzikin duniya da lahira. Shine wa fiha mamarrun linnabi, a nan ne gurin kai kawon annabi yake. Wa maqarruhu, nan ne gurin matabbatarsa, gurin da yake kwance yanzu. Bi hal buqatul ulya, nan ne guri mafi ɗaukaka, a azama min albaiti, ya fi Ka'aba gurin.
Tabbas.
Wa masjiduhu, masallacinsa yana Madina. A azim bihi, ka girmama wannan girman masallaci. Wa biyutuhu, akwai ɗakunan matan manzan Allah. Wa abaruhu, akwai rijiyoyin annabi a garin. Wal ilmu fiha muqassamu, a Madina aka yi watandar ilimi. Wanda suke kallo na nesa bai san Hausa ba, watanda. Kakkai mamaki wani bai san ma watanda ba, tunda duniya ce. Watanda, in sallah ta zo ko wani biki za a yi, ana karo karo a sai dabba sai a yanka kaman sa, ba ita ce watanda ba, a rarraba kowa da nasa. To a Madina aka yi watanda ilimi, a nan annabi ya raba. Sai na Ali suka ɗebi nasu, sai na Abdullahi ɗan Abbas suka ɗebi nasu, sai na Abubakar suka ɗebi nasu, sai na Umar, sai na Abu Huraira, saka dai watan wal ilmu fiha muqassam. A nan gurin taraddada Jibrilul Aminu, wanda ake ce masa muta'in hamma amin, nan taraddada ya dinga kaiwa. Mun karanta a nan sai da ya sauka so 400,000 a gurin annabi. Wasu ma sun ce mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah so 124,000. An gane ai. To amma 400,000 ɗin ai ta wancan.
To taraddada Jibril amin shine taraddadi, kai kawo, li ahliha, gurin ahalin Madina yazo. Ahalin ta ake nufi gaba ɗaya, wurin Annabi yazo. Amma in kayi arziki kana tare da Annabi, sai ka gan shi yana zuwa da sigar Balarabe kyakkyawa da yatal kalbi. Shi sa sai na Umar zaka ji ya ce baina ma na hannu julusun, wata rana arzikin muna zaune sai gashi. Ko ba hadisi bane? Baina ma na hannu, tsakanin mu ɗin nan muna zaman zaman mu, julusun inda za ta yaumin iz dala alaina rajulun. A ƙarshe dai a tadari mani sailu Allah wa rasul alam fa innahu Jibrilu. Tara da Jibril amin lariya khadiman, ba fa a babba bai zo, khadimi ne, khadiman wa har Mika'ilu wal amru ajsamu, al'amarin babba ne. Amin. Lokaci yayi. Yau Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Muna yin wannan ne ukarrir taslim al habibi talazzuzan haka shawo ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wai mutanen Madina sun an samu gurin kwana ne ma tukuna daga kan Jabir dan Abdullahi ko?
Na'am.
Dan wa?
Min riyabi.
Dan Riyabi.
Faqala
Yau wato shine fa qala lahum annabi, annabi zai gaya musu. Sai mu ji me zai gaya musu gobe ko? Yauwa, saboda lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.